Amincin Allah, rahamarsa tare da fatan nasara su tabbata ga 'yan uwa pioneers. Cikin farin ciki nake murna kasantuwarku a tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV a sabon update da Core Team suka fitar mai matuƙar fa'ida ga 'yan uwa pioneers. Core Team suka fara da cewa muna wa kowa da kowa barka da sabuwar shekara ta 2023. Sai dai mu a musulunce ba barka ya kamata a yi mana ba, a'a, sai dai a taya juna jaje sakamakon a shekarun da aka ware wa mutum zai yi a duniya an zabtare ƙwara ɗaya daga ciki. To meye abin murna a ciki tunda babu wanda aka baiwa tabbaci akan makomarsa? Mu tuna muna tunkaran barzak ne, don haka sabuwar shekara ba abin da 'yan uwa musulmi za su yi ta biki suna murna ba ne suna shagalgala, a'a, abin da ya kamata mu a gare mu shine mu fara yi wa kanmu hisabi tun kafin lokacin da mu za a yi mana hisabin na gaskiya, shine mu dubayya da alaƙar mu tsakanin alaƙar mu da Allah, abin da yake na gyara mu gyara, wanda yake na kuskure ne na kurakurai sai mu ƙoƙarin ganin mun nisanta kanmu daga gare shi. Ina fatan da mu da 'yan uwa duka masu sauraron mu Allah ya azurta mu da kalmar shahada yayin mutuwa tare da gida da kowanne musulmi yake fatan kasantuwarsa a ciki, wato Jannatul Firdaus. Core Team suka ci gaba da cewa muna matuƙar farin ciki da nasarori da ci gaban da Pi Network take tafe da shi a shekarar 2023, wanda yanzu za mu shiga domin zuwa da bayanan ci gaban da suka gabace mu da waɗanda za su zo a shekarar ta 2023. Sai dai kuma Core Team sun shaida waɗannan nasarorin ba dukkaninsu suka zo da su ba, a'a, wasu manya ne daga ciki waɗanda ya isa a bayyana su, waɗanda za su taimaka wajen ginin lokacin da muke ciki na Inkluz Network. Wanda a wannan lokacin da muke ciki na Inkluz Network babu ta yadda za a yi a iya jona wasu blockchain ko exchanges na kasuwannin crypto da na Pi ɗin. Sannan listing ɗin Pi ba zai taɓa yiwuwa ba a halin da muke ciki yanzu na Enclosed period sakamakon shamakin katangar da ke tsakaninsu. Sannan again kar ku manta ko yaushe 'yan uwa pioneers ku zamto masu gasgata iya labaran da suka zo daga official Pi da suka kasance official ne, in ji Core Team. Wannan yake nuna iya wannan furuci ko bayanan da Core Team suka zo da shi ya isa ta yi watsi ko ta yi condemning na abubuwan da suke faruwa game da Pi cewa an launcha shi a wasu exchanges na cryptocurrency kamar Huobi Exchange, ST da sauransu. Daman so suke su ƙara suna a duniya kuma sun yi sunan ta dalilin ɗosana da suka yi da Pi Network. Wannan abin da ya faru zan iya cewa ya ishe mu ishara mu pioneers mu san abin da muke mining. Insha Allah za mu zo da cikakken bayanai akan wannan matsalar. Pi 2022 End of Year Update. Core Team suka soma bayani da cewa barka da kasantuwa a update na technology and product, wato fasahar Pi da kuma sabbin abubuwan da aka samar a ƙarshen rabin shekara, ma'ana tun daga ranar Pi 2 Day, wato 28 ga watan June na shekarar 2022, yanzu watanni 6 kenan cif. To daga ranar kawo zuwa yanzu Core Team sun samu wasu muhimman ci gaba da nasarori wajen ginin infrastructures, abubuwan buƙata a tafiyar da kuma abubuwan da ake buƙata domin tafikar da mainnet migration, mass KYC, ginin ecosystem, sannan daga ƙarshe kuma ana shirya wa gangarawa zuwa open mainnet. Pi Network a halin yanzu tana akan wani muhimmin matsayi ne a cikin ci gaban Inkluz Mainnet, ma'ana muhimmin mataki, wanda Pi ɗin yana iya mayar da hankali kan manyan abubuwa guda biyu masu matuƙar fifiko, wanda abubuwa biyun su ne muhimman matakai waɗanda za su bayu zuwa ga gina ingantaccen ecosystem na Pi, wanda gina ingantaccen ecosystem na Pi ɗin ne kan zai tabbatar da cewa mun shirya shiga open mainnet. Abubuwa guda biyun ba komai ba ne face damar yawaita KYC mai yawa ga al'ummar pioneers da kuma ginin utilities. Update na yau zai mai da hankali kan ayyukan da muka yi wanda yake da alaƙa ta kai tsaye ga pioneers kuma abin burgewa gare su. Sannan kuma abubuwan da suke ba za su lissafu ba. Update ɗin zai kai daga kansu kamar abin da ya shafi interface, backend, compliance, community success da kuma bug fixes, wato gyara wasu tangarɗa haka na na'ura da sauransu. Specific project improvements, wato wasu takamaiman ci gaba da sauye-sauye da aka samu a project ɗin na Pi Network a waɗannan watanni 6n da suka gabata, wanda core team sun lissafo Abubuwa guda uku wanda ci gaban ta ta'allaka da su. Abubuwan su ne kamar haka. Na farko, mainnet migration, na biyu, KYC solution, na uku, Pi platform and ecosystem plus community, wanda bayanin kowane ɗayansu zai biyo baya. Wanda za a fara da abu na farko, wato mainnet migration, ma'ana ci gaba da aka samu a ɓangaren hijira da ake da Pi coin ɗin waɗanda suka kammala KYC zuwa mainnet. Yayin da an soma yin migration ɗin zuwa mainnet ɗin tun ranar Pi Tuesday, wato 28 ga watan June, yanzu watanni 6 kenan cif da farawa. Pioneers waɗanda suka cimma nasarar kai Pi ɗinsu zuwa mainnet a halin yanzu tuni sun soma aiki akan mainnet blockchain na Pi, kuma suna amfani da Pi ɗin nasu don cinikayya da sauran abubuwa a tsakankanin ecosystem na Pi kaɗai, kuma akan gwadaban ƙa'idojin da ke shimfiɗe a tsarin Inclus Network. Wanda daga cikin sharuɗan da ƙa'idojin da suke shimfiɗe su ne kamar: dole duk wani transaction da za a yi zai tsaya ne a tsakankanin Pi browser, Pi apps ɗin da suke cikin Pi browser. Ba zai yiwu ko kuma babu ma wata hanya ko kuma wani dama da mutum zai iya fitar da Pi ɗin shi daga Pi browser zuwa wani wajen ba, saboda akwai shamaki a tsakani. Sannan transaction ɗin zai gudana ne tsakanin pioneer zuwa ga ɗan uwansa pioneer. Matuƙar mutum bai yi mining na Pi ba, to ba shi da damar iya gudanar da transaction na Pi. Sannan ya haramta a yi cinikin Pi da fiat money, wato kuɗin takarda. Sannan bai halatta ba kuma a yi musayar Pi da wani kuɗin cryptocurrency kamar Bitcoin, Ethereum da sauransu. Waɗannan su ne kaɗan daga sharuɗan da suka shimfiɗu a wannan lokaci na Inclus Network da muke ciki. Sannan kotun suka ci gaba da cewa su kuma waɗanda suka kammala dukkanin abin da ya kamata su kammala, ma'ana suka sauke Pi browser, suka buɗe wallet, suka saita lockup, suka yi KYC tare da tsallake KYC ɗin, to za su iya withdraw na Pi ɗinsu zuwa mainnet blockchain. Ayyukan da aka yi game da mainnet migration so uku ne. Na farko, an ba da dama tare da daidaita yawan migration dangane da bayanan data su tafiya tare daga mabambanta kafofi kamar mobile mining, app KYC, mainnet checklist, compliance da sauransu. Na biyu, tabbatar da cewa an samu daidaito tare da tabbacin sahihanci game da adadin yawan balance na Pi ɗin da za a hijira da su zuwa mainnet, tare da cewa suna bin tsarin doka da tabbacin suna tafiya akan gwadaban da ba su ƙetare dokokin da aka shimfiɗa ba. Kamar idan ba mu manta ba, a cikin ƙunshin yarjejeniya kafin migration, ma'ana kafin mutum ya migration zuwa mainnet, da kowa zai cike wannan yarjejeniyar kafin ya withdraw na Pi ɗinsa zuwa mainnet, kotun sun haramta wa wasu sashen ƙasashe mallakar Pi, kamar ƙasashen da Amurka ta sanya wa takunkumi. Misali ga ƙasar 'yan uwa mutanen Iran da aka sanya musu takunkumi na zalunci. To idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Iran da sauran gurare da dama, lokacin da aka zo tantance Pi ɗin mutum kafin ya shiga mainnet, sai aka gano mutum yana daga cikin waɗannan jirgin ƙasashen, to ba za a baiwa mutum Pi ɗinsa ba. Sannan kuma za a mayar da Pi ɗin ya koma asalin inda ya fito idan ya zama dole bisa la'akari da halaccin migration ɗin. Yana da muhimmanci mu pioneers mu kalli fassarar yarjejeniyar da kowa zai sanya hannu kafin ya yi migration ɗin Pi ɗinsa zuwa mainnet. Wanda bidiyon da aka yi bayanin yarjejeniyar ya riga da ya gabata a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV. Za ku iya ziyartar YouTube ku yi searching Bin Usman TV Migration to Mainnet domin ganin bayanan yarjejeniyar a cikin wannan bidiyon. Na uku, an yi modernizing tare da sauƙaƙe da inganta abin da pioneer za su mu'amalanta da shi na abin da ya shafi migration ta hanyar tabbatar da cewa kowane abu mai muhimmanci an haɗa shi tare, kamar jerin mainnet checklist, wallet, mainnet blockchain da sauransu. Ga wasu ƙarin bayanin wasu aikace-aikace da aka yi game da migration kamar haka. An haɓaka abubuwan da za su wakana bayan an yi hijira zuwa mainnet domin tabbatarwa ingancin migration ɗin wanda za a yi dubayya a kansa a tsakankanin lokacin da suke dakon faɗawa mainnet ɗin. Sai dai a nan idan aka ce post migration, ma'ana bayan mutum ya yi sign na passphrase ɗinsa lokacin da zai tura Pi ɗinsa zuwa mainnet, zai yi withdraw kenan lokacin da zai sign up. Mun sani kafin Pi ya shiga mainnet da kuma tafiya available balance sai sun yi wani jinkiri A lokacin. To bayan mutum ya yi migration daga mainnet checklist ɗinsa, shi ake kira da post migration, ma'ana dai daga ka riga ka tura pass, daga ka riga ka yi sanin, wanda a tsakankanin lokacin ne za a yi dubayya a kansa, a yi masa kwaskwarima idan da buƙatar kwaskwarima. Shine abubuwan da zai faru shine za a tabbatar da cewa transferable balance na pioneers daidai yake. Sannan da zarar an tabbatar ɗin, Pi ɗin da ke cikin transferable balance zai gangara zuwa mainnet blockchain. Sannan an samu sabbin ƙarin features, ko na ce fasalulluka na verification, wanda za su iya dawo da migration ɗin pioneer baya ga duk pioneer ɗin da ke buƙatar sai an ƙara tantance shi kafin samun damar a tura masa Pi ɗin zuwa mainnet. An yi wasu 'yan sauye-sauye a wallet domin hakan ya bada damar wajen sauƙaƙe migration ɗin, ta yadda za a samu damar claiming ɗin Pi, ma'ana a matsar da shi zuwa available balance bayan ya kammala zaman dako na kwanaki 14. Sannan an baiwa pioneers damar samun isa ga tsare-tsaren migration ɗin da kuma sarrafa shi. Sannan gaba ɗaya wallet user interface an yi updating ɗinta. An inganta abubuwan da pioneers za su iya cin karo da su a mainnet checklist da kuma gyare-gyaren wasu tangarɗa na na'ura domin tabbatar da cewa an wanzar da mafi kyawun migration ya tafi yadda ake so. Wanda misali shine an bunƙasa abin da ya shafi mainnet dashboard balance, sannan an yi wasu aikace-aikace da 'yan sauye-sauye da 'yan ƙare-ƙare da rage-rage na abin da pioneers za su iya gani a zahiri, wato shi ake kira da front end, da kuma abin da ba za su iya gani ba, ma'ana wanda ya shafi ƙarƙashin na'ura ce take tafikar da shi, wanda mu ba za mu iya ganin abin da yake faruwa ba, shi ake kira da back end. Wanda kusan wannan duk wanda ya je mainnet checklist ɗinsa yanzu zai ga canje-canjen da aka yi a zahiri. Pi coin ɗin da aka yi migration ɗinsu waɗanda suke bayan sun shiga mainnet ɗin suka kasance a kulle, ma'ana waɗanda aka yi lockup ɗinsu, to an bunƙasa sashen wanda nan ba da daɗewa ba za a sake su, su tsare-tsaren kenan. Shine za a ba da dama ga Pi ɗin da suke a kulle waɗanda suka riga da aka yi migration ɗinsu. Abu na biyu daga cikin jerin abubuwan da Pi Core Team suka jero guda uku waɗanda aka samu ci gaba da bunƙasuwa ta ɓangaren su shine KYC solution. Abu na biyu kenan, wanda a matsayin KYC wani abu ne na wajibi, babu makawa sai pioneer ya yi shi a cikin matakan da zai taka domin ya samu damar migration ɗin Pi ɗinsa zuwa mainnet. Wanda aiki kan KYC ɗin ya fi mayar da hankali a kan na ɗaya, ganin an inganta ingancin yadda na'ura za ta rinƙa fitar da sakamakon da ake so kuma da yadda ya kamata na KYC, sannan an ƙara inganta tsaro a app ɗin na KYC. Abu na biyu shine an faɗaɗa samuwar KYC ga yawan al'ummar pioneers da dama. Na uku, an fayyace tare da nazari da aiki akan samar da mafita ga pioneers na gaskiya waɗanda suka yi KYC kuma ba su samu sakamakon KYC ba, ma'ana waɗanda KYC ɗinsu ya maƙale kenan. Ga mai buƙatar ƙarashin wannan bayanan zai iya latsa wannan blue rubutun, zai sada shi da ragowar update ɗin, wanda ga mai buƙatar kuma fassarar bayanan mun riga da mun zo da fassarar bayanan a wannan YouTube channel ɗin. Kuma za ku iya yin searching a YouTube domin samun bidiyon. Za ku iya searching Bin Usman TV KYC announcement, inda za ku samu bayanai masu faranta zuciya game da KYC ɗin. A ƙarshe dai, sakamakon kar bidiyon ya yi tsayi sosai da kuma wasu dalilai, dole sai dai mu dakata da fassara da sharhin wannan update ɗin a wannan gaɓar. Wanda insha Allah within 48 hours za mu zo da ƙarshen bidiyon. Wanda kusan zan ce bayanan ƙarshen ƙarshen su ne suka fi muhimmanci matuƙa idan ka kwatanta da na bayansu. Muna fatan za a yi afuwa bisa datse shi da aka yi a wannan gaɓar. Muna farin cikin kasantuwa ku a tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV.